أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu ta kallo da saurare a wannan halka wadda ita ce halka ta farko, ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'ana, wannan halka da na ambata da cewa halka ta farko, ita ce kam halka ta farko a silsilar ta'aliki da zan yi akan wani littafi na wani gafalalle rafkananne, wato Habibu Ahmadu Jibril, mazaunin Gusau, ɗan asalin Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda na faɗa a baya, akwai wani littafi da Asadu Sunna ya ɗauka yake karantawa. Idan ba ku manta ba, lokacin da yake karanta Alhadiyatul Hadiya, da na matsanta mar, sai cewa wai shi menene laifin shi? Littafi ne ya ɗauka ya karanta, in mutum ya isa ya yi wa littafin raddi. Sai na ga kamar malam yana nema ya nema wa kanshi sauƙi a hannunmu, ya yi ihalar mu zuwa ga wasu can, saboda shi yana ganin kamar akwai damuwa in aka matsa mar. Wadda hakan bai ƙara bayyana a fili ba sai lokacin da muka yi muƙabala da shi a gaban duniya, ya ce ba zai ƙara muƙabala da ni ba, amma shi ba muƙabala ya daina ba, yana ci gaba da muƙabala har yanzu, kuma yana ta cige abokan muƙabala. Amma ni da na ce cas, sai ce a'a. To ba na so in matsa wa mutum. Wannan ta sanya yanzu da ya ɗauki wannan littafi, sai na tuna waccan maganar da ya yi ta neman sauƙin cewa me zai hana in mutum ya isa ya ɗau littafin ya wa raddi, shi mai laifin shi, littafi kawai ya ɗauka ya karanta. Sai na ce to wannan karan ya sha. Insha Allahu ni ba zan tsaya in bibiyi me zai ce ba, amma zan ɗauki littafin na Habibu Ahmadu Jibrin, mazaunin Gusau, ɗan asalin Jamhuriyar Nijar, Bazabarme, in yi ta'aliki a kai, babi babi, fasali fasali, insha Allah. Kuma zan yi iya ƙoƙari wajen kiyaye harshe daga yin wata kalma ta cin fuska ko cin mutunci ko na makamancin haka, duk da su ba sa yi. Amma wani zai ce to ya tun daga farko zan ce zan kiyaye harshe, amma kuma ina kiran shi Habibu Ahmadu kawai, ba na cewa malam ko shek ko ustaz. Sai ce ba komai, zan mai awo ne da magwajin da ya awo. A cikin littafin shi duk in zai faɗi Shehu Tijjani, sai ka ja ce Tijjani kawai. To tunda a fahimtar shi cire dukkan wata kalma da ke nuna wata girma da Allah ya ba mutum shine daidai, to zan masa irin daidai ɗin shi, zan riƙa kiran shi da Habibu Ahmadu Jibril. Wannan ba kaskantar da shi ba ne na yi, kawai na bi irin usulubin ne da ya bi cikin ambatan shugabanni manya. Kafin a sannan, abu na biyu da zan faɗa al'umma, insha Allah, duk abin da ya kawo yake cewa wai aƙidar Shehu Tijjani da mabiyan shi, to zan fiddo mai shi a cikin littafin mutanen insha Allah.
Sai in ga kuma da Shehu Tijjanin da yake zarga da mutanensu, wane ne a gurin shi abin ya zama aƙida? Za mu ga wannan insha Allah idan an bi masu yin halaka ɗin da za mu yi, Allah yadda. Sannan baya ga haka, ni ba zan ce muku zan yi karatun nan kullum ba, domin ni ina da zarufa da nake yi da yawa, kuma daga cikin zarufa na akwai ayyuka na rayuwa, na neman ya za in rayu. Ban zauna a gida ba na ba da account number, na yi alkawari da mutane su riƙa turo min kuɗi duk wata don in zauna in yi karatu kaɗai, wato in zama ina ci da addini. Duk ƙarshen wata in ce to mun yi alkawari da ku daga 23 ga wata zuwa 25 ga wata, kafin ya kai ƙarshe duk mai alkawari ya turo, wato ni zan yi karatu ku riƙa biya na albashi. Ko in raba muku lambobin waya, mutanen da ke Ghana in za su turo kuɗi su turo ma wani, na Nijar in za su turo kuɗi su tura ma wani. Ni duk ban yi haka ba, ni ban roƙa ba, kuma ni ba a bani ba. So da haka ashe ni ba zan iya zama in ce kullum zan iya yin harkan karantarwa ba, saboda ni ban raba account number na ce sana'ata shine zan karantar da ku ku biya ni albashi ba. Ban yi wannan ba. Zan yi karatu na ne a lokacin da na samu sukuni, kuma zan tafi harakokina na yaya za a in rayu a lokacin kuma da buƙatar hakan ta taso. So zan riƙa yin karatu ne a lokacin da dama ta samu, ba zan ce kullum ba, saboda kamar yadda na faɗa, ni ban mayar da karatu na shine ma'aikatata ba, shine kamfani na, wato ci da addini kenan. Ni ba ci da addini nake yi ba, ban roƙi kowa kuɗi, ban roƙi kowa lada akan abin da qul la as'alukum alaihi ajra. Ni ba na tambayan kowa lada akan abin da na yi. In ajariya illa Allah, kawai ni lada na Allah ya biya ni. So wannan ya sanya lallai dole zai zama ni ba zan iya killace kaina kullum in zauna a wuri ɗaya saboda wannan ba. So wannan yana nufin abin da nake son faɗa a taƙaice shine zai zama karatun kawai lokacin da na samu iko za a ga na yi, za a ga na yi insha Allah. Abu na gaba, kafin in fara da littafin, ya kamata in sanar da waye mai littafin. Ba ni da tarihin shekara nawa aka haife shi, dan shi baya cikin malaman da duniya ta fara rubuta tarihinsu balle a gani. Kuma abin shawara, cikin littafin ma ba a rubuta shekara nawa aka haife shi, babu wani biography nashi, ba wani tarihin shi, dan shi bai isa ba. So ba zan ce ga shekaran da aka haifi Habibu Amadu ba, sannan ba zan ce ga mustawan karatun shi ba, saboda ban sani ba ya yi karatun shi tun daga farko, ya ya tashi, ya tarbiyyar shi ke da sauransu, duk ban sani ba. Amma dai zan iya cewa na samu labari asalin shi mutumin Nijar ne, Bazabarme ne. Lokacin da gwamnan Zamfara na farar hula na farko, ina zato a Zamfara State, shine Ahmad Yariman Bakura, ya kaddamar da a shari'ar Zamfara. Don ku gafarce ni, ba zan iya cewa shari'ar musulunci ba, saboda ban ga wani abu da ta yi na yin shari'a da ƙur'ani ko hadisi ba, banda mutum ɗaya da na taɓa ji an yanke ma hannu a Zamfara, har aka yi faston shi a wancan lokaci aka riƙa sayarwa. Na kuma tabbata ba shi kaɗai ne ɓarawo ba, barayin suna da yawa. Ma ni dai abin da na samu labari, ɗaya aka yanke ma hannu. Ban san ba ko shi kaɗai ne ya yi sata a jihar tun da aka yi shari'a, ko kuma a sauran ba a samu hujjojin sun yi sata ba ne, ko ba a samu wanda ya yi zina ma'auracin da za a jefe ba ne, ko ba a samu muharib ɗan fashi da makamin da za a yanke ma hannun dama da kafan hagun ba, ko dai a innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah rasulahu an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, a bisa wannan ka'idan na ayoyi. Duk ban san wannan ba, ko ni ne ban ji labari ba, kar in yi hukunci. So zan ce shari'ar Zamfara, lokacin da aka kaddamar da shari'ar Zamfara, wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Wahabiyawan Nijar suka ɗauko tawaga, suka zo suka ce suna yin mubayi'a wa gwamnan jihar Zamfara da godiya akan shari'ar Zamfara da ya kaddamar. So suka taho mai da gudunmuwar wannan gungume man bawahabiye Munkiri sosai ƙwarai. Suka ce kuma ga gudunmuwa, wannan shi ma zai taimaka cikin tafiyar da shari'a. So shi ne asalin zuwan shi Zamfara da zaman shi a Zamfara. Daga baya, lokacin su Ibrahim Wakkala yana mataimakin gwamna, suna da alaƙa da shi mai ɗan kyau. Wannan ta sanya aka sanya shi a cikin gwamnati, a gwamnatin Abdulaziz Yari, har ya zama memba a cikin majalisar malamai na jihar Zamfara da sauran abubuwa da aka shigar da shi a gwamnati, har aka zo aka samar masa da masallacin Juma'a da makaranta, wanda yake ta yada aƙidun shi, wanda ni a wurina zan iya cewa aƙidu ne wanda akwai kusakure a ciki, saboda akwai cin zarafin waɗansu bari'ai da sauransu. Wannan a taƙaice shine Habibu Amadu a Zamfara, Gusau, amma a zama Bazabarme a ƙabila, Nijar a asali. Habibu Amadu ya yi rubuce-rubuce da yawa. Daga ciki akwai wannan littafin, shine Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaidi, kamar yadda ya faɗa, Ahmadu Tijani wa atba'ihi. Banda shi yayi rubuce-rubuce wanda suke tallata aqidar tajsim na Allah tabaraka wa ta'ala, na jassama Allah tabaraka wa ta'ala, kaman cewa Allah yana zaune akan al'arshi, wal billah, da zatin shi tabaraka wa ta'ala da sauransu. Akwai wata jara'a ta Habibu Ahmadu, duk lokacin da ya rubuta wani littafi na tallata tajsim, jassama Ubangiji da mai da Ubangiji gangan jiki tabaraka wa ta'ala, ko wani littafi na munkiranci wa janabin salihan bayan Allah bari'ai, to yakan ba da kwafin littafin a bi zawaya zawaya na cikin garin Gusau, gida gida, a kwankwasa mun mutum ya fito a bashi littafin. Ba mu sani ba ko ya ɗauki wannan matsayin usulubi na isar da saƙo, ba mu sani ba ko ya yi don tsokala, duk ba za mu hukunta shi ba, don ba mu san menene niyyar shi cikin abin da ya yi ba. Manzo Allah kowa yana ce mana umirna an nahku biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Zahiri ya kace mu hukunta. To a zahirin dai mun ga yana aika musu har gida, kuma ba harkar su bace, ba abin da ya shafi su, ma yana aika ma malamai har gida. Amma menene dalilin aikawar wannan? A sara'ir ne, sarira shi ce, to so ba za mu magana akai ba. Shine zai iya bayanin dalilin shi na cewa menene yasa yake bi gida gida yana aikawa malamai. Wannan shine a taƙaice wane ne Habibu Amadu Jibrin, wanda mafi yawa mutanen Gusau sun fi sanin shi da Habibu Jibrin. Ban san ba dalilin da yasa yake ƙetare sunan uban. Wala Allah baya rasa nasaba da kasance uban ɗan dariƙa, har yanzu bai daina dariƙa ba. Saboda ƴan uwa, idan kun ji ya kwararo a shari'a ga mabiyan Shehu Tijjani, hada uban shi a ciki. Idan kun ji ya kafirta ga mabiyan Shehu Tijjani, hada mahaifin shi a ciki. Idan kun ji ya kai mabiyan Shehu Tijjani wuta, hada mahaifin shi a ciki. Saboda haka duk lokacin da kuka ji ya zage mu, kar mu ji raɗaɗi da yawa, sai mu tuna wanda ya zagi uban shi ma, dan ya zage ka kai da ba uban shi ba, menene damuwa? Ya zagi uban shi saboda uban shi ma yana cikin dariƙan nan, bai fita ba har yanzu. Duk jara'an nan da yake da ita da kuma ƙoƙarin shin nan, har yanzu a cikin gidan shi akwai sauran gyara. Ban sani ba ko yana yi makallan mahaifin nashi a matsayin Azar mai riƙon Annabi Ibrahim. Dan zan ce mai riƙon Annabi Ibrahim, matsala ce wacce tana buƙatar tattaunawa. Na san wasu za su zabura, su yadda suka kai mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wuta, dole mahaifin Annabi Ibrahim ma. To mahaifin manzo Allah ma an kai su ta, balle mahaifin Annabi Ibrahim. So su a wajen su wannan abu ne da ya kamata a ce Azar shi ya haifi Annabi Ibrahim kuma yana wuta. Azar yana wuta tabbas da nassin Alqur'ani. So ban sani ba ko shi ne Annabi Ibrahim baban shi ne Azar, kila, ban sani ba ko a haka yake ɗaukan abu. So ta iya wa kila yana ƙetare sunan uban saboda yana jin kunya a danganta shi da kafiri. Wato shi yanzu Habibu Ahmadu, idan muka kalle shi muka ce mai dan mushriki, dan kafiri, yana gaban mai laifi ba. Mahaifin shi har yanzu yana wata aƙida da a gurin Habibu Ahmadu kafirci ne, shirka ne. So ashe Habibu Ahmadu dan kafiri ne, Habibu Ahmadu dan mushriki ne. A fahimce ni, ba na zage shi ba, kuma kar wasu ce na ce zan yi amfani da uslubi mai sauƙi, ba zan saki harshe ba cikin cin mutunci, amma a na faɗi wannan a ce na canza. Ban canja ba, na faɗi abin da yake hakika ne, duk da kuma lafshi na kuma ba zai sanyi ƙarya ba ko in canza abin da yake hakika.
Ɗariƙar Tijjaniya da dukkan ɗariƙun sufaye kafirci ne, shirka ne a wurin Habibu Ahmadu. Amma mahaifin shi yana da wannan itikadin na ɗariƙan sufaye. Saboda haka izan ashe mahaifin shi a wurin shi, shi Habibun, ba a wurina ba, kafiri ne, mushriki. So ashe Habibu da kanshi ya ce uban shi kafiri mushriki. Ashe shi da kanshi ya abbara wa duniya, ni ba ɗan musulmi ba ne, ni ɗan kafiri ne, ɗan mushriki ne ni. So wannan kenan. Abu na gaba, zan yi magana akan littafin. Ya ambaci littafin da sunan Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaidi, kamar yadda faɗa Ahmad Tijani wa atba'ihi. Akwai wani abu da nake so in nusar da 'yan uwa akan shi cikin wannan sunan littafin. Akwai wani abin sha'awa ƙwarai a cikin sunan littafin. Na farko, kalmar da ya amfani da ita ta ulul albab, Ƙur'ani ya zo da ita a wurare 16. Ya zo da ita a cikin Suratul Baqara a wuri uku, ya zo da ita Ali Imran a wuri biyu, in ka haɗa an samu biyar. A cikin Suratul Ma'ida ya zo da ita wuri ɗaya, kaga an samu shida. A Suratul Yusuf ya zo da ita wuri ɗaya, kaga an samu bakwai. A Suratul Ra'd ya zo da ita wuri ɗaya, kaga an samu takwas. A Suratul Ibrahim ya zo da ita wuri ɗaya, kaga an samu tara. A Suratul Sad Qur'ani ya zo da ita wuri biyu, kaga an samu 11. A Suratul Zumar Qur'ani ya zo da ita wuri uku, kaga an samu 14. A Suratul Ghafir ya zo da ita wuri ɗaya, kaga an samu 15. A Suratul Talaq ya zo da ita wuri ɗaya, kaga an samu 16. Ba ayoyin nake so in jero ba, akwai wani abu da nake so in nusar. Daga cikin ayoyin nan guda 16, zan yi magana akan aya 10, zan karanto su, sai in fitar da wani siyaki da nake son fiddawa mutane su kula. Ulul albab, ma'abota hankali, ma'abota ƙwayar hankali. Mai hankali a usulubin Ƙur'ani ba a faɗakar da shi, ba a mai tambihi, sai dai a zakkarar da shi, a tunatar da shi. Dan shi mai hankali ba rabkananne ba ne. Ulul albab ba rabkanannu ba ne, amma a siyakin Ƙur'ani. Ban sa a siyakin da Habibu ya samo nashi ba. A siyakin Ƙur'ani ulul albab ba rabkanannu ba ne, masu hankali ne. So su rabkananne ne gafalalle ake faɗakarwa. Shi ulul albab sai dai a tunatar da shi, wala Allah ya manta. Mu lura da kyau, rabkanannu su ake faɗakarwa, mai hankali sai dai a tunatar da shi. Shi yasa a ayoyi guda 10 daga cikin ayoyi 16 suke maganar ulul albab, ba inda suka zo da maganar cewa ana faɗakar da su ne da kalmar tambihu, sai dai da tazkir, zakkarar da su ne ake yi. Misali, a Suratul Baqara Allah tabaraka wa ta'ala na cewa yutil hikmata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kathira. Sai ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba mai tunatuwa, tazkir ya kawo da kalmar tazkir, bai ce wa ma yantabihu ko yatanabbahu illa ulul albab ba, bai kawo kalmar tambihu ba, sai kawo tazkir. Mu kula a siyakin Qur'ani. A Surata Al-Imran ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Sai ce mi wa ma yazakkaru illa ulul albab, kamar yadda Bakara ta faɗa, tazkir ba tambihu ba. A cikin Suratul Ra'd Qur'ani ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatazakkaru ulul albab. Kalmar tazkir ba tambih ba. A cikin Surat Ibrahim Allah ce haza balagun linnas wal yunzaru bihi wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun wali yazakkara ulul albab. Tazkir ba tambihi ba.
A cikin Suratu Sa'ad, Qur'ani ce: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab." Ba kawo tambihu ba har yanzu. A cikin Suratu Sa'ad har yanzu dai Qur'ani ya ce: "Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum rahmatan minna wa zikira li ulil albab." Ba wa tanbihan li ulil albab ba, wa zikira li ulil albab, ba tanbihan li ulil albab ba. A cikin Allah tabaraka wa ta'ala ce: "Amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, innama yatazakkaru ulul albab." A cikin Suratul Zumar Allah yana ce: "Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu thumma yuhiju fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutama, inna fi dhalika la dhikra li ulil albab, ba inna fi dhalika latanbihan li ulil albab. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Ghafir ya ce hudan wa zikira, ba wa tanbihan ba, hudan wa zikira li ulil albab. A cikin Suratul Talaq Allah tabaraka wa ta'ala ce: "Fattaqullaha ya ulil albab allazina amanu qad anzalallahu ilaikum dhikra," ba tanbiha ba, qad anzalallahu ilaikum zikra, ba tanbiha ba. Anan ina so in faɗa mana, karan farko Habibu Ahmadu ya ci karo da usulubin Alƙur'ani. Ulul albab zakkarar da su ake, ba nabbahar da su ba. Kuma akwai bambanci tsakanin tazkir da tambih. Tambih faɗakarwa ne, to wannan gafalalle ake wa. Tazkir tunatarwa ne, wanda ya manta ake wa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala, ulul albab masu girma ne a wurin shi, bai sifanta su da sifar gafalallu ba, amma da ke mutane ne za su iya mantawa, sai ya ɗauki kalmar da ake fuskantar wanda ya manta da ita, ya fuskanci ulul albab ba gafalallu ba. To anan Habibu Ahmadu ina ya samo cewa masu hankali gafalallu, balle ya jefe su da kalmar tambihu? Sannan a matsayin shi na mai da'awan kitabu wa sunna, ya ƙur'ani zai bi wani usulubi, shi kuma Habibu ya bi wani usulubi daban? Wannan abin mai sha'awa na farko da abin ya burge ni, karan farko a cikin sunan littafin ma ya rasa muwafaka. Ya rasa muwafaka a sunan littafin ma. A sunan littafin ya rasa muwafaka. Abu na biyu, waɗanda yake so wai ya ambata su ne gafalallun waɗanda zai faɗakar, mu 'yan ɗariƙa. Amma sai Allah ya kwaɓe shi, abin da yake daidai da tambihu da ya kawo kalmar gafilu. Mu 'yan ɗariƙa rabkanannin nan zai gafalar da, zai faɗakar da mu, mu gano aƙidin shehinmu da namu waɗanda suke miyagu. Amma sai Allah ya kwaɓe bakin shi ya ce, a'a, 'yan ɗariƙan nan da kake so ka isarwa da saƙo, wallahi ba gafalallu ba ne. Rubuta a littafinka da kanka ka ce masu hankali ne su rubuta. Allah ya kwaɓe shi, dole ya rubuta mu a matsayin ulul albab. Dama Allah ya saba haka tabaraka wa ta'ala, sunnar Allah ne. Idan kai tsarkakakke ne a wurin shi, to duk lokacin da wani ya so ya jefe ka da kalmar da zai cutar da kai, sai Allah ya kwaɓe shi. Maƙiyi ne ma sai ya kwaɓe shi. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, hadisin riwayar Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda ya rawaito shi daga isnadin shi zuwa ga Abu Huraira. Al-Imam Ahmad ma ya rawaita hadisin, al-Imam An-Nasa'i ya rawaita hadisin, kuma babban dodansu wanda sai yayi hukunci a magana annabi ake yarda shine Albani ya sahaha shi. Mai hadisi yake cewa, hadisin Bukhari wanda yake cewa: "Ala ta'jabuna kaifa yusrifu Allahu anni shatama Quraishin wa la'anahum, yashtimuna muzammaman wa yal'anuna muzammaman Wa ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qurayshawa suka tashi za su wa Annabi zambo, za su zage shi a gari. Sai suke ce wai Muhammadu, kalmar Muhammadu wai abin yabo, musamman kuma abin zargi. So in suka ce masa Muhammadu ma sun yabe shi, ai ya zai za su ambace shi da suna Muhammadu, wai sunan ma ya ɗauki sufa ta masu ta abin yabo. Sai suka ƙi faɗan Muhammadu, sai suke cewa muzammaman abaina wa dinahu qalaina, ko muzammaman qalaina wa dinahu abaina. Muzammam ɗin nan dai mun ƙi shi, ba ma ƙaunar shi, addinin ma mun ƙi mu bi addinin nashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji ana koya ma yara waƙar a cikin gari, sai yake cewa sahabban shi: ala ta'jabu kaifa yusrifu Allahu anni shatama Quraish wa la'anahum, yashtimuna muzammaman wa yal'aduna muzammaman wa ana Muhammadun. Yace haba sahabbai na, ku yi mamaki mana yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake juyar da zagin Qurayshawa. In sun yi niyyar su zage ni, sai Allah ya kwabar da su, sai su ki zagi na, sai su zagi wani daban can. In sun yi niyyar su la'ance ni, sai Allah ya kwabar da su, sai su kasa la'anta ta, sai su la'anci wani can. Sai ce domin ni ba ku ji wanda suke zagi a gari ba, wanda suke zagi muzammamu suke zagi, ni kuma suna na Muhammadu. Ai yanzu in ka zo garin nan kace kana neman muzammamu, an kawo ka guri na? Aka ce ba aka kawo ka ya Rasulullah. Sai ce to kaga ashe muzamman wani mutum ne can da wanda ban sani ba suke zagi. Allah ya juyar da zagin daga kaina. To wane ne muzamman? Waye abin zargi? Ai su ne abin zargi, wato sun zagi kansu kenan. So da haka yadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya juyar da zagin da Qurayshawa suka yi niyyar mai, haka kuma Allah ya juyar da sufar da wannan rafkanan nan ya so ya bamu. Sai Allah ya ce ba sufa su bace, karka rubuta, karka rubuta, ka rubuta ulul albabi, masu hankali ne, ni a wurina masu hankali ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah da aka yi niyyar zagi ma sai Allah ya hana a rubuta sunan zagi, ya ce rubuta a wurina sunansu, sunansu ulul albabi, sunansu ulul albabi, rubuta a wurina sunansu ulul albabi. Kuma ko baka so kai ma sai ka ambace su ulul albabi. Ka ji abin sha'awa na biyu a cikin littafin? To wannan abu ya burge ni ƙwarai, tun daga sunan littafin, bushara gare mu, da kuma ya zama shine rabkananne tunda ya kasa bin siyakin Qur'ani ɗaya kenan, ya kuma tabbatar dole mu ne ulul albabi masu hankali. Wai ya zo zai faɗakar da mu, amma me ya ambace mu gafalallu, sai ambace mu masu hankali. To ni raddin da zan mai, ni ko zan ambaci nawa raddin da suna Tambihul Ghafilil Ghabi Almudda'i annahu ala sunnatir rasulin nabi. Ni sunan nawa raddin kenan, Tambihul Ghafilil Ghabi Almudda'i annahu ala sunnatir rasulin nabi. Akwai dalilin da yasa na zaɓi wannan sunan na al-ghafil da al-ghabiyu, na kuma haɗa sunan sunnatin rasulin nabiyyi. Ban yi iktifa'i da sunnatin rasuli kaɗai ba ko sunnatin nabiyyi kaɗai, zan faɗi dalilai. Dalilin da yasa na ambace shi da Tambihul Ghafilil Gabiyyi, ban ambace shi da Tambihul Ghabiyyi kaɗai ba ko Tambihul Ghafili kaɗai, sai na haɗa. Kamar yadda a can na haɗa sunnatin rasulin nabi, ban faɗi ɗaya ba sai na haɗa biyu, duk zan faɗi dalili. Na farko, abin da yasa na ambace shi da al-ghafil gabi, ina koyi da manyan malaman musulunci guda biyu. Su da suka leƙa sai ga tambihu ba wa ulul albabi, ga falalle ake wa, wawa ake wa. Sai al-Imam Abul Lais Nasar bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim, wanda ya rasu shekara 375 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta littafi sunan shi Tambihul Ghafilina. Sai na yi koyi da shi wannan Abul Lais Nasar bin Muhammad As-Samarkandi rahimahullah, sai na ɗauko al-Gafil sai na haɗa, dan ya haɗa Tambihul Gafilina. Akwai ɗayan jagora wanda duniyar musulunci ta yi kaɗan, kowaye yanzu a wannan zamanin, duk wahabiyancin shi, duk shegantakar shi, ya ce ya rayu a duniyar ilimi bai amfana da wannan malamin ba, shine al-Imam Abdurrahman ibn Abi Bakar As-Suyuti, wanda aka fi sani da Jalaluddin Suyudi, wanda ya rasu shekara 911 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sai wani littafi Tambihul Ghabi, akan wani gabi, wani wawa da ya kafirta Ibn al-Arabi ko Ibn Arabi al-Hatimi.
Sai shi Jalaluddin Suyuti sai ce ai wanda duk ya kafurta Ibn Arabi ai wawa ne, bari ku ji ma ni raddin da zan mai, Tambihul Ghabi. Saboda haka sai na ɗauko daga koyi da magabatan nan, su da suka ga ulul albabi ba annabi har da shi, sai dai gafalalle wawa. Sai na ce to ni na koyi da waɗannan mazajen, Tambihul Ghafilil Ghabi almudda'i annahu ala sunnatir rasulin nabi, wanda yake da cewa yana kan sunnar Annabi Muhammadu, wanda shine manzan Allah kuma annabi. Abin da yasa na kawo, saboda ayar Alqur'ani take cewa allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyya. Kaga Qur'ani ne ya hada su. Ni dai in nuna wa duniya ta alhamdulillah mu al'umma Shehu Tijjani mu ne muke bin siyakin Qur'ani. Alqur'ani ya hada allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyya, ar-rasula annabiyya, ar-rasulu annabiyyu. Waɗannan sunaye guda biyu Allah ya ce to ga mu mu ne allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyya. Alhamdulillah, shine dalilin haɗawan allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Bari ka ji abin da annabin da muke bi yake mana koyi: ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadau 'anhum ishrahum wal aghlal allati kanat 'alayhim fallazina amanu. To ka ji sifar mu bayan imani, wa azzaruhu, suka girmama shi, su suke girmama Annabi Muhammadu. Ga mu alhamdulillah, dan duk abin da akwai naƙasu a janabin manzo Allah ba ma bi, ba kowane ne ya faɗa ba ma bi, in dai wannan abin zai tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sabanin waɗancan ko yau duk inda suka samu wani labari na sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da mai yin bawali a tsaye, wanda mu a wajen mu mun san in an sifanta kai da mai fitsari a tsaye an san me ake nufi ko. To duk inda suka samu wannan za su ƙarfafa wannan hadisin, ko da ku an samu sai da Aisha ta ce wanda duk ya baka labari manzo Allah ya taɓa yin bawali a tsaye ce ƙarya yake inji ni, to ba za su dauna sai da Aisha ba. Saboda mi? Saboda na sai da Aisha akwai kare manzo Allah. A na wancan wanda ya kawo din wanda sai da Aisha ce a ce ƙarya ne, shi za su ɗauka su ce shi ne ingantacce. Don me? Saboda akwai tawaya ga janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wa azzaruhu sifar muce shi ne fallazina amanu wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un nuran lazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Qul ya ayyuhan nasu, a faɗa har su Habibu Ahmadu kowa ya ji, waɗanda ma ba su girmama Annabi Muhammadu ba gashi la. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni annabin Allah ne gare ku duk. So da haka yadda aka nemi masu imani da annabi su girmama shi su taimake shi, ana kiran ku haka nan. Wane ne ubangijin da ya aiko ni? Shine allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi. Har wayo fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Wannan shine dalilin da yasa na ambaci nawa raddin da Tanbihul Ghafilil Ghabi almudda'i annahu ala sunnatir rasulin nabi. Wannan shine muqaddima da zan yi akan littafin. Insha Allah halka ta gaba wadda ba yanzu ne ba, insha Allah in na samu lokaci, wala Allah gobe, wala Allah in an jima ma na samu lokaci zan yi, ko da yake an jima ina da tafiya, wala Allah kila zai zama dai goben, ban dai sani ba. Amma insha Allah halkan mu ta gaba shine za mu ɗauko abin da Habibu Ahmadu ya magana akan sufaye. Wai ya ce zai farkon abin da ya fara da shi aƙidar sufaye in general. To za mu ji shi a wurin shi ya aƙidar sufaye take, a wurin malaman musulunci ya sufaye suke, a wurin shi suwaye sufaye, a wurin malaman musulunci suwaye sufaye, insha Allah. Wanda za mu yi magana har Ibnu Taymiyyah me faɗa kan sufaye, insha Allah, insha Allah. So kamar da na faɗa haka za mu ci gaba da yi bakin gwargwado abin da Allah ya kaddare mu mu yi, za mu yi insha Allah. Ina roƙon yan uwa addu'a, Allah ya taimake mu kuma ya amfanar da abin da za mu yi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kar Allah ya sanya mana gajiyawa, Allah ya ba mu iko, kar wasu uzurori su zo su hana mu daga kammalawa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.